أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan yi nasiha akan abin da muka karanta a cikin Twitter cewa Abdul Jabbar ɗan marigayi Nasiru Kabara an zartar da kisa a kan shi don saboda ya faɗi maganganu waɗanda ba su dace ba a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwana musulmi, gaskiya mu bar ƙara ma kanmu wato wahala da ukuba da wulakanci akan wulakanci. Abin da ke samun mu a Najeriya da dukkan ƙasar musulmi shine rashin adalci. Shi ne ke samu cikin wahala da ƙasƙanci ka duk wulakanci wanda ya fi na Bani Isra'ila. Shari'a ba ta mutum guda ce ba a wannan lokaci, ta duk musulmai ce. Ilimin nan fa ya fi ƙarfin mutum guda ɗaya. Tsakani ga Allah, ilimin ya fi ƙarfin mutum guda ɗaya, ba dai karatun ake yi ba. Abin wulakanci, sallah ma ba mu iya ta ba. To, a kashe shi, ba san abin da zai jawo ma al'ummar Najeriya ba a nan gaba, don saboda an kashe shi ba a kan shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kamata mu gane cewa fa duk ikirarin da muke cewa mu musulmai ne, ƙarya ake yi. A je a karanta abin da ake nufi da musulunci, wanda yake ya kashi kishi biyar ko kishi huɗu. Na ɗaya dai, shekara 10 ta farko bayan hijira, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai rayuwar Abubakar, sai rayuwar Umar, sai rayuwar Usman. Wannan shine cibiyar Islamic State, gunduma ta musulmai. Ali bin Abi Talib rikici aka ta yi. Ba za mu koyi da abin da ya faru ba a lokacin Ali bin Abi Talib, don ya fita daga tsarin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani kuma tarihi ne daban na a bar jahilai yara su ce suke da ilimi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun rayu rayuwar shekara 34 bayan an yi hijira, to sakamakonku yana daidai da sakamakonsu. Mu gane cewa duk wani abu wanda yake akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ba akan manzanci ba, to ba ruwan mutum da shi. Idan an ce Abdulkadir Jabbar ya wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yau ba shari'a a kansa, tunda ba shari'a ce ba wadda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan zimmi wanda ya zo cikin ƙasar musulmai yana zaune a kare shi. Bayan an kare shi ya zo kuma zai wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine ake kira blasphemy. Mu riddar da muke yi ba mu santa ba, kuma muna tsammani ba ridda muka yi ba. Wallahi duk inda babu shugaba wanda ke jan sallolin nan guda biyar, to sun yi ridda. Shi wannan rikici ya ce akwai wata mace Safiya.
To wace ce wannan Safiya ɗin? Shin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to 13 ne ko an ce 11, amma ai akwai Mariya da Maimuna ko na mata suna gudai, su 13 ne. To ba ku san cewa ba akwai mata, waɗansu mata ɗan tsammanin ko guda tara ne ko guda nawa ne? Na nemi littafin, na nemi inda tarihin yake, na kasa samu. Amma akwai waɗansu mata waɗanda manzon Allah ya so su zama tare da shi, sai suka ƙiya, sai ya ƙyale su. To amma Safiyar da muka sani ita ce Safiya ta Huyai, Akhtab Huyai, shugaban Bani An-Nadir. Ita wannan ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an yi yaƙin Khaibar. Su uku ne, mata guda uku. Sunan ubanta Kinana. An ce wai tana yarinya ta gaya ma ubanta Khattab ɗin cewa ta mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya mare ta. Waɗan kuma sun ce kuma a ta gaya ma mijinta ne Kinana ta mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya mare ta. Wannan kuma marin kuma ya sa jini ya taru a idanta don saboda hushinsa. Sai ya ce mata, wato kina so kinan ki auri wanda zai mulki duniya? Da Allah ku diba ku ji irin waɗannan abubuwa ɗan wannan musulmi. Ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mulki duniya, amma bai bi shi ba. Kufa kun san cewa duk wanda bai bi manzon Allah ba wuta zai shiga ba? Ba ku sani ba? Lokacin da aka kamo ta tana baiwa, sai waɗansu sahabbai suka ce wannan macen kamata yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama tashi, don saboda Bani An-Nadir ce. Wani kuma suka ce kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta, sai ya ce a sa mata hijabi, don saboda sahabbai su san cewa wannan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, ya riga ya amshe ta. Shin duk Allah wannan menene? To idan an ce ya ƙwace ta daga wani, ba a faɗi sunan ba, to Kinana ne mijinta, kuma ta fita daga hannunsa. Shi bai mutu ba, ya an kashe shi don saboda ya yi ƙarya. Shi ne dukiyar Bani An-Nadir ke hannunsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, tana ina dukiyar Bani An-Nadir? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Wannan kuma shari'a kuma ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba, ta Bani Isra'ila ce. Wato Allah sauke rayuwarmu. Ba mu san cewa ba fa shari'a ta shekara 6 fa a Taura ce aka yi a kai, ba wata sabon shari'a banda a Taura, ba wani sabon shari'a banda a Taura. Kamar yadda Annabi Isa ɗan Maryama ya ce ba abin da zai canza a Taura, manzon Allah da ya zo ce ba zai canza ba wani abu a Taura, sai dai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya canza, wato a samu sauƙi. Ba mu san wannan abu ba har yanzu, abin kunya. Sai girma kan banza, girma kan wofi, wa ana da ilimi, ilimin ina? Mu da muka gadon ilimin ba a bamu ba, amma waɗansu sun yi gado an ba su. Shi Kinana, manzo Allah ce to in baka gaya man gaskiya ba, idan muka gani za mu kashe ka. Ƙarya a Bani Isra'ila.
In ƙarya ce ga musulmi, shari'a manzon Allah me ce a yi? A baka ka zo ka tuba. Amma Bani Isra'ila fa babu tuba. Sai aka gan shi yana yawo, yana kewa wani gida, sai aka bi shi, aka shiga aka diba, sai ga dukiyar. Sai manzon Allah ce a kashe shi akan shari'arsu. To sai a ce wai a tauya abu, wai Safiya manzon Allah ya ƙwace ta ga wani sahabi. Wani sahabi a ina? Wa ke rabon abin yaƙi da aka samu na musulmai? Wa ke rabon shi? Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Lokacin da aka ce mashi mutunci, aka ce bai da adalci, me yayi? Wa ya kashe? Ya kashe mutumin sahabi ne, ya ce baka da adalci. An kashe shi? Ba a kashe shi ba. To da saboda haka a ce a kashe Abdul Jabbar, gaskiya ba shari'a Allah ce ba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Duk wani alƙali wanda bai tabbata ba da shari'a, kada ya ce wani ya yi ta. Kamar yadda resident na Kano ya ce, ubana, kakana kai, babban alƙalin Katsina ne. Resident na Kano a shekarar 1917 ne ko 18, kakana ya mutu, ya rubuta, mun gani a cikin archive na Kano, cewa mutumin ne mai shari'a da ɗaya da in ya shari'a dai ba mai iya canza ta. Sannan kuma shi in bai san abu ba sai ce bai sani ba, ba zai shari'a kanta ba. To wannan shi ne nasiha da nake so in ba musulmai, ba kurin a Najeriya ba, a Kano, a duka a duniya. Ka tabbata cewa abin da ka fiƙi gaskiya ne, don saboda za a maimaita shi. Kuma addininmu ya ce kada a bari a yi kuskure, amma ba mu damu ba. To na fitar da kaina, wannan babban kuskure ne za a yi. In wanda ya kashe shi, to ya tabbata cewa tashin kiyama ana sa shi cikin kabari, ya shiga uku. In akwai wani wanda ya fi ni sanin wannan ilimi, wannan tarihi, to shi ma ya ba su shawara. Ba mu da mulki, wallahi ba za mu yadda a yi wannan abu ba da ina da mulki. Tilas dawo ga shari'ar Annabi Musa alaihi salam. In ni governor ne ko president, wallahi ba wani alkali wanda zai wani abu sai ya tambaye ni. Ba wani freedom of wani shekantaka wai court tana da a mu dawo ga shari'a Annabi Musa alaihi salam. Ya ce duk abin da za ku yi sai na yadda, ku gaya mani, kuna iya yi. Amma in ba ku sani ba, to kada ku keta shari'a, kada ku yanke ku zo wajena. In kun sani ku yi. To wannan shine gaskiya rayuwar mu wanda ya kamata a yi daga yau. Assalamu alaikum.